Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Samaza Gudu kashi na 20 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda aka ruguntsime da zababben yaƙi tsakanin jarumin Shibairu da sadaukan Sarki Zaldasi. Shi dai Shibairu sarƙoƙin da ke hannayensa ne suka zama makamansa, ya rinka kare sara yana kai naushi da su. Ba ma mutum ba, ko dirkar ginin Hibairu ya nausa take take karyewa ta zube ƙasa. Ohoho, bala'i da masifa ba a sa musu rana. Tabbas duk wanda ka ji yana cewa Allah ya kawo yaƙi to bai san shi ba, domin kuwa shi yaƙi masifa ce wacce ke shafar kowa da komai. Sakamakon rushewar da gidan sarautar ke yi, diraka manya-manya na faɗawa kan gidajen biranen, sai su ma sauran gidajen mutane suka kama rushewa. Sai gashi mutane maza da mata, yara da manya na hallaka a cikin gidajen. Hakan ne kuma ya sa ya haddasa gagarumar girgizar ƙasa, saboda tun fitowar manyan dirkokin gidan daga cikin ƙarƙashin ƙasa, ba ma mutane ba, hatta dabbobi da tsuntsaye guje-guje suka kama yi suna neman tsira, amma tsiran ya gagara, mutuwa ce kawai ke cin kasuwarta. A wannan lokaci da ƙyar Sarki Zaldasar jarumi Samaza Gudu suka ruga zuwa kan wani ƙaton mumbari, suka zare takubansu, suka zuba ido suna kallon yadda ƙarshen gumurzun Shibairu zai kasance da dakarun sarki. Babban abin da ya fi ɗaga musu hankali shine Shibairu ya ci gaba da ci gaba yake da ragargazar dakarun, domin duk inda ya sa gaban sai dai ka ga maza na zubewa ƙasa tamkar ana sassabe a gona. Ko daga nan haka sai Sarki Zaldasa ya dubi Samaza Gudu cikin alamun karyar zuciya, ya ce idan muka ci gaba da zuba ido nan da ƙanƙanin lokaci Shibairu zai gama da gaba ɗayan dakarunka. Ba mu da wani zaɓi wanda ya fi mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi Hibairu, mu jarraba sa'ar mu a kansa. Amma tabbas wannan siddabarin nasa ya fi gaban sani na da tunanina. Ko da gama faɗin hakan sai su duk su biyun suka daka tsalle sama da kan mumbarin da suke, suka dira a gaban Hibairu, suka rufe shi da sara da suka. Amma sai suka ga yana tare dukkan hare-haren nasu cikin baƙin zafin nama da jarumta, tamkar da jarumtaka ta bahar adabi, yana mai maida musu da martani. Nan fa aka rasa ɗaya daga cikinsu wanda zai iya koda shafar jikinsa kuwa, duk da irin tsananin jarumtakarsu da iya yaƙinsu, sai gashi da ƙyar suke iya kare naushinsa da bugunsa. Ana cikin haka ne Hibairu ya shammace su, ya daka tsalle sama ya doki fuskokinsu da ƙafafunsa. Saboda ƙarfin wannan bugu da ya musu, sai da kowannensu ya katantanwa a sama sau uku, sannan suka faɗo ƙasa suka kife da rubda ciki, jini na yoyota cikin hancinsu da bakunansu cikin tsananin galabaita. A daidai wannan lokaci ne ragowar tsirarin dakarun Sarki Zaldasi da suka rage a filin dagar suka yarda makaman suka yi saranda bisa ganin sarkinsu zuba a ƙasa wanwar. Kawai sai Hibairu ya hango Gimbiya Lasmin ta fito da gudu daga cikin gidan sarautar ta nufo inda yake, kuma gashi ƙasa na ci gaba da girgiza tana zabtarewa, gidaje na ci gaba da rushewa tana neman ta hallaka. Wani Sarki Zaldasi ya ɗago kai ya hango ‘yarsa ta nufo inda suke, sai ya yi lamɓo sai da ta zo dab da shi, sannan ya miƙe tsaye zumbur ya shaƙo ta, ya ɗora kaifin takobinsa a kan wuyanta, ya dubi Shibairu ya ce idan ka sake yin wani yunƙuri sai na kashe ta. Kurajin haka sai jikin Shibairu ya yi sanyi ya tsaya cak a inda yake. Ita kuwa Gimbiya Lasmin sai ta dubi Shibairu ta ce kada ka yarda da shi, ƙarya yake yi, ba zai iya kashe ni ba, saboda ni ce kaɗai ‘yarsa a duniya kuma babu abin da yake so sama da ni. Kawai ka zo ka kashe shi, tunda na san cewar har abada ba zai karɓi addinin gaskiya ba, kuma ba zai taɓa daina zalunci ba. Kawai haka sai Sarki Zaldasi ya yanki cinyar Lasmin da takobinsa, wajen ya dare jini ya tsartuwa, ta kurma ihu sakamakon tsananin zafin da ta ji. Sarki Zaldasi ya ƙara shaƙe mata wuya da hannunsa kuma ya bushe da dariya, sannan ya ce ke yarinya, ashe kin manta da abin da na gaya miki kenan a baya cewa zan iya haƙura da komai nawa akan na rasa karaga ta raina da addini na. Na rantse darajar iyayena, idan Hibairu yayi wani yunƙuri sai na kashe ki. Ki sani cewa ke idan na rasa ki zan iya samun wata yar a nan gaba.
Raina, mulki na da addini na kuwa idan na rasa su a yanzu ba zan sake samun su ba. Kai jarumin jarumai, maza ka miƙe tsaye ka da sauri ka yi wa wannan babban maƙi namu kisan gilla a gaban idanuna. Wajen haka sai Samaza Gudu ya miƙe tsaye zumbur da dukkan ƙarfinsa, yana mai kwara da ihu uban ihu gami da goge jinin da ke yiwu a hancinsa. Kawai sai ya ɗaga takwabinsa sama ya rugo zuwa inda Hibairu ke tsaye. Kai cewa hakika so masifa ne, duk da cewa Hibairu ya san cewa ga Samaza Gudu nan ya durfafo shi zai hallaka shi, ko waigawa bayansa bai yi ba. Kawai sai ya kura Gimbiya Lasmin idanu yana yi mata kallon ƙarshe, domin ya saddakar da rayuwarsa don ceton tata. Ita kuwa Lasmin a lokacin da ta ƙura Hibairu idanu, hawaye ne yake zubo mata, saboda tuni ta gama ayyana abin da za ta yi don ceton rayuwar Hibairu ta hanyar sallama tata rayuwar. Ashe tuni Lasmin ta kula da cewa bayan su inda suke tsaye ita da Sarki Zaldasi rami ne mai zurfi wanda ya samu sakamakon girgizar ƙasar da aka yi, kuma cikin ramin can cikin ramin duwatsu ne da karyayyun itatuwa wanda in dai mutum ya faɗa kansu dole ne a halaka. Shi kuwa Hibairu abin da ya ɗaure masa kai shine Lasmin murmushi take yi masa duk da cewa tana zubar da hawaye a idanuwanta. Ko da ya rage saura bai fi taku 5 ba jarumi sa maza gudu ya riski Hibairu, sai Gimbiya Lasmin ta danno mahaifinta baya da dukkan ƙarfinta. Nan take duk su biyun, wato ita da Sarki Zaldasi, suka faɗa cikin wannan rami suna masu ɗan da uban ihu. A daidai wannan lokaci ne Samaza Gudu ya ɗauko tsalle sama ya ɗaga takwabinsa sama da nufin ya sare kan Hibairu, amma da ya ga masoyiyarsa ta faɗa cikin wannan rami tare da mahaifinta sai ya kasa aiwatar da nufinsa. Bai san sa'ad da ya saki takwabinsa ba ta faɗo ƙasa, shi ma duro ƙasa ya kama ihu ya fahe da matsanancin kuka. Ima jarumin Hibairu bai san sa'ad da ya kwala ihu ba, kuma ya rugo da gudu zuwa bakin ramin yana leƙawa ƙasar ramin, sai ya hango Gimbiya Lasmin da Sarki Zaldasi a mace, kan gini sun soke kirajensu. Kawai sai Hibairu ya durƙushe ƙasa bisa gwiwoyinsa ya fashe da matsanancin kuka. Jarumi sa maza gudu ya ƙaraso bakin ramin da ƙyar, ko da ya leƙa ya hango gawar Lasmin sai ya sake kwala ihu a karo na biyu kuma ya fashe da kuka. Ya zama na cewa duk su biyun suna ta yin kukan ba sassauci, tamkar ba za su daina ba. Tsananin tausayinsu ya sa nima na kama hawaye. Sai da suka shafe sama da sa'a guda suna kuka game da begen masoyiyarsu, sannan jarumi sa maza gudu ya ɗago kai ya dubi Hibairu cikin tsananin ƙiyayya da baƙin ciki, ya ce, ya kai abokin gabata, ka yi sani cewa masoyiyata ta sallama rayuwarta ne domin tseratar da taka. Wannan ya nuna cewa tana ƙaunar ka fiye da kowa da komai a wannan duniya. Tabbas ka dasa mini baƙin cikin da babu abin da zai gusar mini da shi har abada daga nan har zuwa ƙarshen rayuwata. Ka sani cewa yanzu ne wutar gaba tsakanina da kai za ta fara ruruwa, kuma babu wani ruwa da zai iya kashe ta a cikin wannan duniya komai yawansa da ƙarfinsa. A yau babu sauran yaƙi tsakanina da kai. Zan jira wani lokacin da ya dace a nan gaba idan mun sake saduwa. Ka samu nasarar yaɗa addininka a wannan birni, amma na yi murna da ya kasance a dalilinka jama'ar wannan guri sun rasa dubunnan rayuka da ba za su taɓa mancewa da kai ba. Ko da gama faɗa hakan sai jarumi sa maza gudu ya miƙe tsaye a bakin rami ya sake ƙura ga Lasmi idanu yana mai ci gaba da zubar da hawaye ya zuwa yawan 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai ya juya ya nufi hanyar fita daga cikin birnin gaba ɗaya. Nan fa Hibairu ya bi shi da kallo har ya ƙule ya ɓace masa da gani. Sannan shi ma ya juya ya ƙura ga Lasmin idanu. Nan take hawaye ya subuto masa, ya ɗaga kansa sama ya ce, ya Allah, ga Lasmin nan baiwarka ce kuma ta karɓi addinin ka kafin mutuwarta, amma gashi ta kashe kanta domin cetar tawa rayuwar. Allah, kai ne mai yin rahama ga bayansa, kai kasan irin hukuncin da za ka yi mata, a gafarta mata da irin gafararka. Ko da gama faɗa hakan sai Hibairu ya miƙe tsaye nufi inda mutane suka nutse a cikin ƙasa ya taimaka wajen tono su. Sai dare ya raba har gari ya waye ana tono su daga cikin ƙarƙashin ƙasa. Wasu a mace ake tono su, wasu kuma a kare, waɗansu kuma ɗauke da raunuka. Bayan an kammala wannan aiki ne an binne gawarwaki kuma an yi wa marasa lafiya magani. Sannan jarumi Hibairu ya tara gaba ɗayan mutanen birnin ya ƙaddamar da addinin musulunci a ƙofar gidan sarautar. Daga wannan rana Hibairu ya zauna a birnin har tsawon wata 3 yana koyar da mutane ibada game da ilimin addinin musulunci. A tsawon wannan lokaci ne mutanen birnin Kisra suka gane cewa ashe da a cikin muguwar rayuwa suke ta baƙin jahilci da zalunci da kuma ƙazanta. Suka gane cewa addinin musulunci shine addinin da ya fi dacewa da dukkan al'ummar duniya saboda adalcinsa. A lokacin ne kuma jama'ar suka shaƙu ainihin da jarumi Hibairu, suka ƙaunace shi ainihin, don haka sai suka buƙaci da ya zauna zama sarkin su.
Ko da jin wannan batu, sai Hibairu ya kwashe tarihin rayuwarsa ya zayyane musu da kuma dalilin da ya sa ya baro ƙasarsa da iyayensa. Bisa dole mutanen birnin Kisra suka yi bankwana da Hibairu, suna kuka, shi ma yana kuka, suka rako shi har ƙarshen gari, ya hau dokinsa ya nausa cikin daji, suna kallonsa har sai da ya ɓace musu da gani. Lokacin da jarumi Hibairu ya zo nan a cikin labarin da yake baiwa Sarki Kamzal da yarsa Gimbiya Zuhura, sai duk su biyun suka zubar da hawaye saboda tausayinsa game da abin al'ajabi da ke cikin labarin. Sai bayan kimanin daƙiƙu 45 sannan Sarki Kamzal ya ɗago kai ya dubi Hibairu a lokacin da ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce, ya kai wannan babban jarumi, ka yi sani cewa wannan labari naka da na ji izina ne ga dukkan sarakunan duniya da kuma duk wanda ya je yake ja da ubangijinka da kuma addininka. Tabban za imani da ubangijinka, kuma lallai zan kaddamar da wannan addinin naka a birnina bayan an kammala wannan gasa da na shirya. Yanzu dai kaga yadda kuka yi ragaza jarumi Samaza Gudu, ya zama na cewa saura kiris duk ku biyun ku rasa rayukanku. Shin kana ganin cewa nan gaba za ka sami nasara a kansa? Kash, mai sauraro, mu haɗu a littafin Samaza Gudu kashi na gaba don jin ƙarayen wannan labari daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu. A har kullum na gode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.